بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya ba mu daman haɗuwa a cikin wannan shiri na fassarar Kitabun Tauhid na babban malamin musulunci Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka kabarinsa, ya gafarta kurakuransa, mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da aiki da abin da ya rubuta mana na ilimi. Muna cikin karatu a babul khawfi min shirk, babin da yake tsoratarwa akan shirka. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala yau za mu shiga sabon babi, babu min shirki libsul halqati wal khayti wa nahwuhuma wa nahwihima li raf'i al bala'i aw duf'a. Babi yana cewa babi ne mai magana akan cewa sanya alhalqa. Alhalqa shine duk wani abin da zai iya kewaye hannunka ko yatsarka. Haka idan yatsarka ne kamar zobe, idan hannunka ne kamar nan hannu haka, duk abin da zai iya kewaye shi na ƙarfe ne ko na zare shi ne ce wal khayti ko zare, wa nahwihima da kuma makamantansu, li raf'il bala'i aw daf'ihi. Kawai ana sanyawa ne domin tunkuɗe bala'i, tunkuɗe damuwa ko neman kariya. Ta wannan shine ake kiransa alhalqa ko alkhayt. Kuma Larabawa a jahiliya sun kasance suna sanyawa. Mutum sai ka ga ya rataya wuyan ɗansa wani zare a ɗauke da wani abu haka misali, ko kuma an sanya mutum ya sanya wani irin zobe haka domin tunkuɗe wani bala'i ko don janyo wani alkhairi, ko ka mutum ya rataya wani zare domin neman kariya. Duk wannan shirka ne. To wannan babi na magana akan haɗarin wannan. Malam ya soma da cewa shi ɗan adam iya daga cikin ɗabi'arsa ya nemi kariya. Babu wanda yake so mummunan abu ya same shi. Saboda haka daga cikin ɗabi'arsa kullum yana maili zuwa ga abin da zai kare shi daga matsala ko bala'i idan ya taso, sawa'un a karan kansa ne ko a cikin iyalinsa ne ko 'ya'yansa ko ne na kusa da shi. Kuma duk wannan kariyar wallahi babu mai karewa sai Ubangiji Allah Maɗaukin Sarki. Garin neman kariyar ne da yawa suka bijirewa hanyar Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka ga suna komawa ga abubuwan da bai dace ba, irin sanya zobe ni neman kariya, ko ɗaura wani zare a wuya ko a hannu ko a ƙafa don neman kariya. Malam ya ce walubsuha ala qismaini, sanya irin wannan halka ɗin ko zare don neman kariya iri biyu ne. Na farko yana sabbaba ƙaramar shirka, na biyu kuma yana afkar da mutum cikin babban shirka. Duk mutumin da ya ƙudurci niyya cewa ko yake da aƙidar cewa zai sanya wani zobe ko zai ɗaura wani zare, domin wannan zaren shine zai yi sanadiyar Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar masa da wani bala'i, to na ya shiga ƙaramar shirka. Me yasa muka ce ƙaramar shirka? Bai da aƙidar cewa wannan zaren ko wannan zoben shi zai tunkuɗe masa wannan bala'i.
Yana da aƙidar cewa Allah ne kawai mai tunkuɗewa, amma wannan zaren ko wannan zoben sanadi ne na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe masa. Wannan ƙaramar shirka ne. Amma idan mutum ya ɗaura da tunanin cewa wannan abin shine mai tunkuɗe masa bala'i, to wannan kuma ya zama babbar shirka. Allah maɗaukin sarki yana tambayar mushrikai, yake cewa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kul, ka ce musu, afara'aytum ma tad'una min dunillah, ku gaya min wa'annan abubuwa gumaka da kishiyoyi da kuke bautatawa koma bayan Allah. In aradani Allahu bi durrin, idan ni Allah ya nufe ni da wata cutarwa, hal hunna kashifatu durri, shin wa'annan abubuwan sun isa su kawar da wannan cutar? Aw aradani bi rahmatin, ko kuma yayi nufi na da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, akwai wanda ya isa ya riƙe wannan rahamar ta Ubangiji Allah madaukakin sarki a cikin wannan halittu? To ƙarshe sai Allah ya ce qul hasbi Allah, ka ce da su Allah ya wadatar da ni, Ubangiji na ya wadace ni, ban buƙatan kariya daga gurin kowa. Alaihi yatawakkalul mutawakkilun, ce gare shi masu dogaro suke dogara. Duk mutumin da ya jingana da Allah wallahi ba zai faɗi ba. Duk mutumin da ya dogara da Allah to zai samu kariya ta haƙiƙa. Allah madaukin sarki a wani gurin yake gamsar da kafirai lokacin da suke da aƙidar cewa suna bautata waɗannan abubuwa ne domin su kusantar da su zuwa ga Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bautata musu face domin su kusantar da mu zuwa ga Allah. Kaga mushrikai kafirai suna da wannan aƙidar. Haka su a nan ba sa ma ganin cewa waɗannan abubuwan su suke tunkuɗe bala'i. Sun yarda Allah ne yake tunkuɗe bala'i, sun yarda Allah ne yake amsa addu'ar wanda ya shiga damuwa, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari a kansu, idza masakum ad-durru fa ilaihi taj'arun, a duk lokacin da cuta ta afka muku gare shi kuke komawa. Wannan ya faru ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su sai suka yi shiru, domin su ba su da aƙidar cewa waɗannan abubuwan suna tunkuɗe musu wani bala'i. Allah ya ce wa idza kana dhalika kadhalika batalat ibadatuhum al-aliha ma'a Allah. Idan haka ne da gaske, to bautatawa gumaka da suke yi tare da Allah ta lalace, ta ɓaci. Ya ce wa idza batalat falubsul halqati wal khayt wa nahwuhuma kadhalik. Ya ce idan kwa ayyukansu sun lalace, to sanya irin wannan halkar ko zobe ko zare shi ma yana lalata ayyukan ibada. Malam yake cewa nasu yattakhiduna asbaban li shifa'i min al-asqami wal amradi wa hadhihi al-asbab tanqasimu ila qismayn. Ce mutane suna riƙan sababba na waraka daga cututtuka da rashin lafiya, kuma waɗannan dalilai da sababba da suke riƙewa kashi biyu ne. Al'awwalu minha asbabun mubaha, ya ce farko daga ciki sababba ne wanda yake halal ne. Wa hiya ma thabata bi tariqin mashru'in aw mubah, shine abin da ya tabbata ta hanya da aka shar'anta ko hanya mubahi. Kamar misali mara lafiya ya ce a zo a masa ruqiya, in aka masa ruqiya halal ne da ya samu waraka. Ko mara lafiya ya sha ruwan zuma, idan ya sha zuma ya samu waraka, wannan sababi ne mashru', an yarda da haka. Ko mutum ya nemi man habbatu sauda ya sha, manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa gare shi. Ko mutum ya sha panadol ko paracetamol ko wani magani wanda yake halal ne, mubah ne.
Ma'a wujubi ta'alluqil qalbi billahi subhanahu wa ta'ala wa adam al-i'timadi alaiha. Amma lokacin da mutum yake shan zuma ko man habbatu sauda ko kuma paracetamol ko panadol, a wannan lokacin zuciyarsa ba ta ratayu da waɗannan maganin ba, ta ratayu da Allah, cewar Allah madaukin sarki shine mai bada waraka. Idan mutum ya yi wannan da sababin da amfani da shi halal ne, kuma komawan shi ga Allah ya yi daidai. Yace sababi na biyu shine asbabun muharrama, sababba da aka haramta. Wa hiya tilka al-asbab allati yata'allaqu biha ba'd an-nas. Yace shine wa'ansu sababba wanda mutane suke ratayuwa da su, kalibsil halqati wal khayt wa ghayrihima, kamar sanya wannan halka da wannan zare da ma wa'ansu su domin tunkuɗe bala'i da janyo alkhairi, Yace hukuncin wannan, duk mutumin da yake da wannan aƙidar cewar wannan abubuwan suna cutarwa kuma suna amfanarwa, to wannan shirka ne babba wanda yake karo da tauhidi. Amma idan ya yi ƙudurce niyya a cikin zuciyarsa cewa wa'annan sabubban kawai su dai kawai hanya ce zuwa ga Allah, amma Allah ne yake warkarwa, to nan shine ƙaramin shirka. Hadith ya inganta daga babban sahabi Imran ibn Husayn. Manzala sallallahu alaihi wasallama wata rana ya gama wani mutum sanye da halka min sufrin, wato ya sanya wani abin da yake a rataye da hannunsa yana neman kariya daga wannan abin. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ma hadhihi, me wannan? Qala, sai mutumin ya ce, min alwahina, wato wanda na sanya shi ne domin ya raunana cutar da take tare da ni. Kenan yana da aƙida cewar wannan abin shine mai raunana wato rashin lafiyarsa. Kala, sai manzo Allah ya ce da shi, in zi'aha, kwaɓe, fa innaha la taziduka illa wahnan, kwaɓe ta domin wannan halkar ba ta ƙara maka komai face rauni. Fa innaka law mutta wa hiya alayka ma aflahta abadan. Yace idan zaka mutu da wannan halkar tattare da kai tare da wannan aƙidar taka, to ba za ka taɓa yin rabo ba, ba za ka rabauta ba a rayuwarka. Hadisi ne cikin Musnad Ahmad. Hadisi ya inganta daga Uqba ibn Amir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lah. Dan mutumin da ya rataya wata laya, to Allah ba zai cika mai burinsa ba. Tamima ita ce laya wanda Laraba a zamanin da suna sanyawa 'ya'yansu har ma da dabbobinsu. Suna da aƙidar cewa wannan laya tana janyo musu wani alkhairi, tana iya tunkuɗe musu wani sharri. Kamar da yau ɗan nan abin ya fantsama. Kuma laya ne zaka ga idan ka buɗe, ko ka ga hoton wani shehi a ciki, ko ka ga an yi wani rubutu na siddabaru a ciki, ko ka ga an yi wani rubutu na sunayen aljan a ciki. Fakaka ya ilu, dam da ya ilu, tabta ya ilu, sai a rubuta da aƙidar cewa waɗannan aljanu da aka rubuta sunayensu su ne masu bashi kariya, masu bashi waraka. Sai mutum ya rataya. Wannan shirka ne babba, shirka ne babba, kafirci ne wannan. Wataƙila malam zai mana bayani, saboda wani zai iya kafa mana hujja, ai an samu wayansu sahabbai irin su Abdurrahman ibn Auf, irin su Abdullahi bin Mas'ud sun sanya laya kuma babu wata damuwa. Inda malamai suka ce idan aya ce ta Alkur'ani, ayatul kursi, yanzu kamar misali waɗanda suke sa ayatul kursi su rataya su a mota, nan ka rataya ayatul kursi a motarka, kana da tunanin Allah ne zai kare ka ba ayatul kursi din ba, ai wannan babu wata damuwa, kuma aya ce ta Alkur'ani. Amma menene alakar fakaka ya ilu da ka rubuta a cikin laya da cutar da take tare da kai? Ba Allah ne ke warkar da cutar ba?
A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lahu. Wada'a wani abu ne fari haka da ake samu daga cikin teku, ana sanya zare a huda shi sai a sa zare sai a rataya a wuyan yara. Ana nufin wannan abin yana kare yara daga kamban baka, sunansa addu'a. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lahu. Duk mutumin da ya rataya wannan farin abin a wuyarsa ko a wuyan ɗansa da nufin neman kariya, to Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ba zai cimma mai burinsa ba. A wani hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak. Duk mutumin da ya rataya laya to na mutumin ya shirka. Hadith ya zo cikin Musnad Ibn Abi Hatim, hadithin Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman ya ga wani mutum fi yadihi khaytun min al-humma, ya rata ya ɗaura zare a hannunsa domin neman kariya daga cutar humma, zazzaɓi. Faqata'ahu, take kawai sai ya tsinka wannan igiyar, sai ya karanta masa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawan su ba sa imani da Allah face suna shirka a wani gefen kuma. Kai musulmi ne, mumini ne, a wani gefen kuma kana taɓa shirka. Ƙarƙashin gadonka akwai wani siddabaru a gurin wanda kake neman wani alkhairi daga gare shi ko neman kariya daga gare shi. To wannan shine halin yawancin mutane. Ka yi imani da Allah, idan ka fada cikin masifa kuma ka nemi taimako daga gurin wani ba Allah ba. Wata rana Hudhaifa ibn al-Yaman ya shiga ɗakin wani bawan Allah zai kai mai ziyara wanda yake bai da lafiya. Yana taɓa damtsinsa kawai sai ya ga akwai wani zare da ya ɗaura a gurin. Ya tambaye shi me amfanin wannan zare, sai ya ce yana kare ni ne daga humma, daga zazzaɓi. Take kawai sai Hudhaifa ibn al-Yaman ya yanka ya tsinka wannan igiyar. Me yasa? Domin aƙidar cewa irin wannan zaren yana da tasiri, yana iya tunkuɗe wani bala'i ko ya kawo waraka ga wata cuta, wannan shirka ne. A ga yadda sahabban maki sallallahu alaihi wasallam suke tabbatar da al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar a aikace. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi. Idan kaga munkari ka tabbata cewa munkari ne. Idan kana da sulta, kana da ikon inkarin wannan munkari, watakila kai shugaba ne a ma'aikatarka, to ba sai ka yi wa'azi ba, da hannunka zaka kauda wannan munkarin take, kamar yadda Hudhaifa ya tsinka wannan zaren take. Amma kuma idan oganka ne sai ka je kana kawarwa lokaci guda, to watakila a kore ka a gurin aiki. Shi yasa da'awa ana yin ta ne da hikima. Sai malam ya ce babu ma ja'a fi ruqa wat tama'im, babin abin da ya zo na nassosi ayoyin Alkur'ani da hadithai game da ruqiyya da kuma layu. Game da ruqiyya da kuma layu. Malam ya ce fa'ala al'alimi min bayani dhalika wa da'wati wal irshadi wal hidayati a'zam mimma ala ghairihi mimman laysa bi'alim. Ya zama wajibi akan duk wanda yake malami ne, almajirin ilimi ne, ya zanto ya san hanyar da'awa da shiryar da mutane iya gwargwado yadda yake da'awarsa. Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, Ku ji tsoron Allah iya gwargwadon iyawarku. Hadith ya zo daga Abu Bashir al-Ansari, yake cewa wata rana yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata tafiyarsa. Fa arsala rasulan alla yabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatan min watrin aw qiladatan illa qut'at. Sai ya bada umarni cewa ya tura da manzo ya je ya gaya mutane cewa kar a sami wata taguwa ko wani raƙulmi guda ɗaya cikin raƙulman da muke tafiya da su ya zanto akwai qilada, akwai wani abu na rataya a wuya don kariya daga wani bala'i, face sai an tsinke shi. Kuma haka aka tsinka su baki ɗaya. Wannan umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za mu gane cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani abin da zai sa ɗaya daga cikin al'ummar sa ya shiga wuta, wallahi baya wasa da wannan abin, baya wasa da wannan abin. Malam ya ce wa min amthilati at-ta'aliq ash-shirkiyya ma yu'alliqu al-insanu i'tiqadan annahu yadfa'u al-'ayn. Daga cikin shirka abinda mutane suke ratayawa cewar yana kare su daga wani bala'i. Ko yana kare su daga kamban baka. Ka ta'aliqil jildiyya saghira, kaman wa'ansu fatu da za a daddaure su ana daddorawa ƙanana, ko wanda ake ɗaurawa jikin dabbobi, ko wa'ansu warwaro da ake sanyawa a hannu ko ƙafa, ko wa'ansu zobe-zobe da ake sanyawa a yatsun hannu. Ya ce duk wannan baki ɗaya shirka ne. Wa min amthilati at-ta'liq ash-shirkiyyah allati intasharat al-yawm ma yu'allaqu ala ad-dabbati aw as-sayyarati i'tiqadan annahu yadfa'u al-bala. Daga cikin shirkan da ya bayyana a yau ɗan nan, abubuwan da ake ratayawa a jikin dabbobi ko a jikin motoci domin neman kariya ko da neman arziki. Yace duk wannan baki ɗaya shirka ne. Akwai waɗanda ake ratayawa a ƙofar gida, akwai waɗanda ake binnewa tsakar gida, duka don tunkuɗe bala'i. Duk wannan baki ɗaya shirka ne. 'Yan kasuwa akwai waɗanda suke ratayawa a shagunansu, duka shirka ne. Hadith ya inganta daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yana cewa innar ruqa, lallai ita ruqiyya irin ta jahiliya kenan. Akwai ruqiyya da aka shar'anta ba wannan ba, ruqiyya ta jahiliya wanda ya cike shirka ne. Yace wata ma'ima da layu, wattiwala da kuma wato siddabaru, wani sihiri ne da ake kullawa don haɗa namiji da mace ko raba su. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce shirkun, duk wannan shirka ne. Amma idan mutum ya ruqiyya ya karanta daga addu'o'in manzala sallallahu alaihi wasallam, kama inda yake cewa azhibil ba's rabbin nas, azhibil ba's rabban nas, ya Allah ubangijin mutane ka kauda damuwa, washfi ka warkar, anta shafi ke ne mai warkarwa, la shifa'a illa shifa'uk, babu wata waraka sai warakar ka, shifa'an la yughadiru saqaba, warakar da idan ta sami cuta ko rashin lafiya ba ta barinsa. Idan irin na ruƙiya ne, wannan halal ne, ya halalta, babu laifi. A nan za mu rasa aya insha Allah ta'ala. Darasi na gaba za mu tashi daga aqsabur ruqi ar-ruqa, wato kashe-kashe na ruqiyya, ruqiyar da ta dace da wacce bata dace ba. Wa sallallahu ala nabiyyil karimi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana.